Rundunar sojin ruwan ƙasar nan ta tarwatsa wata ƙaramar matatar mai da ke aiki ba bisa ƙa'ida ba a iyakokin jihar Rivers da Bayelsa. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta cafke wani mutumi da ake zargin sa da garkuwa da mutane. Daga ƙetare, 'yan sanda a ƙasar Kenya sun kama wata mata da laifin damfara. Muna tafe da labarin wasanni. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kana tare da News Live Radio and TV a wannan rana ta Talata, 2 ga watan Zulhajji na shekarar 1447 bayan hijira, daidai da 19 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya. Sunana Abba Aliyu, ɗauke da cikakkun labaran. Majalisar Ƙaramar Hukumar Fagge, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Honorable Salisu Umar Masu, ta sanya dokar ta ɓaci a mazaɓu biyu na ƙaramar hukumar, wadda suka haɗa da Fagge D1 da kuma Fagge D2, wadda dokar ta hana zirga-zirga daga ƙarfe 8 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe. Dokar ta ɓacin ta biyo bayan rikicin daba da matasan unguwar ke fama da shi da kuma kashe-kashen rayuka. Shugaban ƙaramar hukumar ya kira wani taron gaggawa na masu ruwa da tsaki wanda suka shafi al'amuran tsaron yanki, mutanen unguwa da sauran shugabannin ƙungiyoyi domin magance matsalar baki ɗaya. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da buga sabuwar lambar baburan adaidaita sahu mai launin koriya a faɗin jihar Kano domin inganta tsaro. Muhammad Halilu, daraktan mulki da tsare-tsare na hukumar Karota, ya tabbatar da hakan a ranar Litinin. Ya ce tsarin zai taimaka wajen tsaro da gano masu laifi cikin 'yan adaidaita sahu. A nata ɓangaren, ƙungiyar matuƙa baburan adaidaita sahu na jihar Kano, ta bakin Naziru Beki Gidan Kuɗi, ya ce shekaru 7 ba ƙara jin ɗuriyar batun lambar ba. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama wani mutumi mai suna Surajo Isyaku, mai shekaru 45, bisa zarginsa da hannu a garkuwa da mutane, haɗi da satar shanu da kuma bawa 'yan bindiga makamai a ƙaramar hukumar Matazu. Jaridar Arewa Update ta rawaito cewa cikin sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda DSP Abubakar Aliyu ya fitar a ranar Litinin 18 ga watan Mayun wannan shekarar. Sanarwar ta ce wanda ake zargi ya amsa cewa sau biyu yana shiga ayyukan garkuwa da mutane a garin Sayaya, inda aka karɓi kuɗin fansa naira miliyan 7 kuma ya samu naira 900,000 a matsayin rabonsa. Rundunar ta ƙara cewa wanda ake zargi na da hannu a hare-hare da aka kai a ranar 5 ga watan Afrilun wannan shekarar a garin Sayaya, wanda ya yi sanadiyyar ƙone gidaje tare da rasuwar wani ɗan sanda da ke aiki a Matazu, yayin da ake ci gaba da bincike da kuma neman sauran waɗanda ake zargi. Kuna sauraron labaran daga News Live Radio and TV. Kuna da damar bibiyar mu a shafinmu na Facebook kan News Live Radio and TV ko kuma YouTube akan News Live Radio and TV. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Rundunar sojin ruwa ta ƙasar nan ta sanar da lalata wata matatan mai da aka sake ginawa ba bisa ƙa'ida ba a iyakar jihohin Rivers da Bayelsa, inda jami'ai suka kwato lita 8,500 na kayayyakin man fetur da ake zargi an tace su ta haramtacciyar hanya. Daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin ruwa, Kaftin Abiodun Folaroshun, ya bayyana haka ne cikin wata sanarwa da ya fitar, inda jami'an jirgin ruwan yaƙi NNS Soron ne suka gudanar da sumaman ƙarƙashin Operation Delta Sentinel bayan samun bayanan sirri kan ayyukan tace mai ba bisa ƙa'ida ba a yankin Ebuama da Ogola Ahoada ta Yamma a jihar Rivers. Da ƙetare, 'yan sanda a Kenya sun kama wata mata da ake zargi da damfarar wani Ba'amurke dala 431,000 bayan ta yi masa alƙawarin samar masa da zinare na gaske masu nauyin kilogiram 400. Hukumar binciken manyan laifuka ta ƙasar Kenya ta bayyana hakan a ranar Lahadi 17 ga watan Mayun wannan shekarar. An kama matar mai suna Mildred Cage, wadda aka fi saninta da Sabrina Aish, a birnin Nairobi na ƙasar Kenya. Hukumar ta bayyana cewa Kesh a matsayin mace mai iya jan hankali da magana, tana mai cewa ita da wasu abokan hulɗar sun zambanci Ba'amurken ne ta hanyar tabbatar masa da cewa za su iya samar masa da kilogiram 400 na zinare a farashi mai rahusa fiye da na kasuwa. A fagen wasanni, mai horar da ƙungiyar Manchester City, Pep Guardiola, ya musanta jita-jitar zai bar Manchester City a ƙarshen wannan kakar. Har yanzu yana nan daram a ƙungiyar duk da rahotanni da ke alakanta shi da ficewa. A cewar BBC Sport a ranar Talata, wasu rahotanni sun bayyana cewa Manchester City na shirye-shiryen cikin gida dangane da yiwuwar tafiyar Guardiola bayan wasan Premier League da suka buga da Aston Villa a ranar Lahadi, inda tsohon mai taimakawa mai horaswa Enzo Maresca ke kan gaba wajen maye gurbinsa.
Da haka ne muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na News Live Radio and TV, sai wanda ya tattara ya kuma tace. Sunana Abba Aliyu nake cewa sai an jima.